Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 8. Sai da na fesa turaren na gyara gashi na da na kasa kitso har yau, kuma na kasa wanke shi a gida, na kuma kasa zuwa a sake wanke mu. Gabansa na zagayo ina faɗin, in baka da lokaci ka bari gobe kawai na tafi. In na ga likitan zuwa jibi sai na dawo insha Allah. Kallo na yi kafin ya ajiye wayarsa a gefe, ya saka hannu ya jawo ni, na zauna a saman cinyarsa. Ya zagaye hannayensa a ƙuguna muna kallon juna. Kin tabbatar da ba matsala in kika tafi ki kaɗai? Ina yar dariya na ce haba, kamar wata yarinya? Ba wata matsala Allah, tunda aiki ne hana ka karaka ni. Sai jinjina kai kafin ya ce, ga lambar Dr. Fadil, Abba ya tura mu. Ya ce sun yi magana, in kika je asibiti shi zaki fara nema. Sai na gida masa kaina. Gudun mantuwa sai ya ce na ɗauko wayata na kwashe lambar. Tashi ne na ɗauko, ya faɗa min na saka, ni sai ina so ne masa magana kuɗi amma kuma sai na fasa. Na san Yusuf game da lafiyata in dai yana da shi ba abin da ba zai yi min ba. Ni ina da kuɗi a hannuna 40K. Na so ne siya ma Halima turmin atamfa da rigar yaro, amma sai na ga Yusuf ba shi da kuɗi. Ya saka a wannan aikin sai na dakata. In har bai bani da yawa ba sai na ɗauka na ƙara da shi. A daren mun raba dare muna faranta wa juna rai, muna ƙanƙama da juna cikin shauƙi da ƙauna. I miss you, Sadiyata. Murmushi ne ban yi magana ba. Shi ya tashi ya fara yin wanka sannan ya tashi ni nima na yi wanka. Sannan muka dawo muka sake kwanciya, sai asuba muka tashi. Saboda ina da tafiya a gabana, da wuri na tashi. Lahadi ne, yara suna gida. Shi ma Yusuf ɗin ya ce min sai azahar zai tafi Rano. Ni neman breakfast muka karya gaba ɗaya sannan na yi wanka na shirya. Yallaɓai ya ce na tafi da wuri, baya son na yi yamma a hanya. Kaya kala biyu na haɗa ƙarama akwati na. Bibi na ganin na haɗa kaya ta fara rigimar sai ta je. Babanta ne ya zauna yana lallashin ta. Na kira wayar Saudi ban samu ba. Sai na kira na Balaraba mamanta. Na faɗa mata zan yi tafiya. Sauri ta zo da wuri ta gyara gida, ta yi ma yara abinci. Sannan in ba damuwa ta kwana da su kafin na dawo. Duk da na san Yallaɓai zai kula da su gajin mai. Amma gwara daina basu tare da Saudan. Tunda shi sai dare yake dawowa. Balaraba ta yi min fatan dawowa lafiya. Ta ce Saude ta je Islamiyya, in ta dawo za ta zo insha Allah. Yallaɓai ya saka min duka report ɗina na asibiti da na taɓa zuwa a baya a cikin ƙaramar jakata. Ya tura min 30K a account ɗina. Lokacin muna hanya, shi da yara za su kai na tasha, misalin 11 na safe. Na ga 30,000 yallaɓai na, ina godiya. Duk da na san kuɗin sun yi kaɗan, amma ban iya masa ƙorafi ba. Ba halina ba ne. Ina tuƙi su na bayan mota, ya waiwaya yana kallo na ina sanye da hijabi. Na saka abaya da mayafi. Ya ce na cire na saka hijabi. Sai na sauya kaya zuwa atamfa doguwar riga. Ki yi haƙuri Sadiya, ba kuɗi a hannuna. In akwai kuɗi a hannunki ki cika duk abin da kika kashe ki rubuta. In an biya mu zan biya ki duka kuɗaɗen ki insha Allah. To, kawai na ce masa. Domin na saba jin in aka biya mu zan biya ki duka kuɗin ki, kuma an sha biyan shi ɗin. Amma sai ya manta da ni. In na yi magana sai ya ce kuɗin sun ƙare. Ni haƙuri, a gaba zai biya ni. Ba su bar tasha ba sai da motar mu ta tashi. Sai ɗan mutum biyan laɓe ya biya min kada na takura. Sannan ya biya kuɗin mota muka rungume juna ni da shi. Yaran ma haka suna ɗaga min hannu ina ɗaga musu, motar ta bar tasha. Sai bayan mun tashi ina ga shi ma ya tuƙa motar zuwa gida. Muna hanya ma na sake kiran Anti Khalisat. Tunda da safe ta kira ni ta ce yaushe zan taso. Na ce mata zuwa 11 na rana. Lokacin da na ce mata mun taso, yaya Hamza na gida har ya karɓi wayar yana faɗin. Na ɗauka yin laɓin naki ne zai kawo ki. Ina dariya na ce haka ya zo. Amma ya fara wani aiki kuma ka san ana buƙatar sa. Sai na ce kawai ya zaman sa ni na je na dawo. Sai ya ce ai shikenan, Allah ya kawo mu lafiya. Na amsa masa da amin sannan muka yi sallama. Kafin mu sauka Zaria ban san sau nawa yallaɓai ya kira ni ba. Na sauka ma a kwangilar Zaria ya sake kira na. Na ce yanzu zan samu adaidaita zuwa unguwan da gidan yaya Hamza yake. GRA kusa da bankin GT inda yake aiki. Ina zaune a falon gidan yaya Hamza rashe rashe ina cin abinci shinkafa da miyan naman rago da Anti Khalisat ta yi min. Ita tana zaune a saman kujera tana ba mu amna nono, muna hira. Sai ga kiran wayata da ke saman kujera a cikin jakata. Tunda da iso na watsar da su a saman kujera ban bi ta kai ba. Na iske yaya Hamza a gida amma ban daɗe da zuwa bai fita. Ya ce wani abokin aikinsa mahaifin shi ya rasu za su je ta'aziyya. Kalisa ta fi kusa da jakar, ita ta matsa ta ɗauko jakar ta buɗe, ta ɗauko wayar. Waye? Wata wai Samina tafi da Rano. Murmushi na saki kafin na ce Allah sarki. Da hannuna na hagu na miƙa hannu na karɓi waya. Wace ce? An wayar labai ce? Sai na girgiza mata kai kafin na ce, eh, a'a. Diyar marigayi tafi da Rana ce. Daga gidan ne da fara'a da kamar yadda muka saba, mace kwara ɗaya da muke mutunci sosai daga gidan marigayi Alhaji Yusuf tafi da Rano.
Duk cikinsu da ita kaɗai na saba kuma nake zumunci. Ko Gimbiya da muke da lambar juna ba ma waya. Iyaka ta dai mun haɗu a gidan ne ko Rano, gaisuwar fatar baki ce. Matar baba, haka ta faɗa daga ɓangarenta. Ina dariya na amsa mata muka gaisa da tambayar yara. Da ta ce min ta zo sunan gidan Halima na gobe, bata ganna ba an ce ina Zaria. Dama na san za ta zo tunda Halima ƙawarta ce. Yau wallahi na zo gidan yayana zan kwana. Gobe ina da ganin likita a asibitin shiga insha Allah. Lafiya kuwa ko ba lafiya ne? Da sauri nace lafiya kalau, zan je ga likita ne kawai. Kin shigo garin kenan. Sai da ta amsa min ina ma jin hayaniya. Daga ƙarshe ta ce yaushe zan dawo? Nace mata gobe insha Allah. Sai ta ce min za mu haɗu da ita sai jibi za ta koma Rano. Sai da muka yi sallama na ajiye wayar a gefe na. Ta kalle ni ta ce, ban gane wace Samina ba. Da wuya ki santa, Rahila ce ta santa. Da yawan na Aminu mahaifin sayan labai ɗin, wanda ya riƙe tafi da ranar lokacin yana raye. Amma bayan ya rasu an ɗora ƙaninsa. Ita wannan da muka yi wayar autansa ce Samina. Kin ga kamar ƙanwa take a wajen sayan labai. Oh, na gane su. Lokacin haihuwar bebi na ga da sun zo. Na ji ana cewa iyalan gidan marigayi tafi da ni. Ina gyaɗa kai na ce su fa. A yallaɓai na ya zauna a gidan sosai tun yana matashi. Kuma uwar gidan marigayi ɗin Hajiya Tafida. Ƙawan ne na ce, tare suka yaranta, ƙawaye ne sosai. Yanda yallaɓai ya faɗa min a bikin ne na marigayi Tafida ya ga Hajiya, ya ce yana so. Har ta kai su ga aure suka tara zuri'a. Allah sarki, in ji Khalisat. Ni kuma ina cin abinci na ce, to ita wannan da muka yi waya diyar amaryarsa ce, Hajiya Kaltini. Ita dai Khalisat da ba wani sanin su ta yi ba, sai dai ta bi ni da Allah sarki kawai. Sai da na ci na ƙoshi sannan na shiga ɗakin da aka sauke ni. Ni alwala ne sallah azhar da la'asar, sannan na kira yallaɓai. Bai ɗauka ba sai na kira Saudi. Ta bani su Jidda muka yi magana. Daga nan sai na kira Dr. Fadil, shi ma bai ɗauka ba sai na ƙyale shi. Ina duba waya sai na ga ashe ma Hauwa ta kira ni, sai na kira ta daga baya. Dama na san za ta ce bata gani gidan Halima ba. Na ce mata ina Zaria ba da ni za a ci wannan sunan ba. Sai dai mun fatan dacewa. Muna ma waya Dr. Fadil ya kira ni, sai na katse nata, na ɗauki nashi. Mun gaisa ko da na faɗa masa sunana, sai ce ai ya gane ni, Abba ya tura masa lambata. Na faɗa masa na shigo Zaria, ina gidan yayana. Sai ce gobe da safe ƙarfe 10 zai shigo asibitin. Na tabbatar da na shigo a wannan lokacin. Sai na kira shi. Da haka muka yi sallama. Na gaji saboda zaman mota, gado na haye ina jin kamar ba zan iya tashi ba. Kalisa ta leƙo ni ta gani kwance, sai ta ce na huta kawai. Ita ma tana ciki tana gyara kaya ne. Gidan yayan Hamza flat ne daidai da zaman mutum ɗaya. Haya suke yi amma yana gina nashi. ‘Ya'yansu biyu duka mata. Tana goyon na biyu mai sunan Mama, Rukayya. Amna Taslim tana gidan su Jawahir ɗin ta je hutu. Har na fara bacci na ji kiran wayata na ɗauka cikin muryar gajiya da bacci. Jin na isa lafiya ya sa yallaɓai ya ce na huta sai mu yi magana anjima. Ban tashi ba sai gab da magariba, ni wanka na saka riga da wando. Ni daman kaya irin atamfa damuna suke yi. Palazzo na saka da t-shirt. Dama na ɗauro alwala ina shiryawa, na tada sallan magariba. Tun ina sallah ake kiran wayata, sai da na sallame na ga wai ma'uce. Tsaki na ja, na ki ɗauka. Kira biyu sannan ta ƙyale ni. Amma da na kunna data sai na ga saƙonta. Ban ganki a gidan Halima ba, ina fatan dai lafiya ko? Da kyar na iya ce mata lafiya lau, daga haka ban ƙara ba. Sanin da ni gulma ce. Ai na san ta ji labarin na je Zaria. Tun da yallaɓai ya ce ya faɗa ma Anti Bahijja ba zan je sunan Halima ba. Zan je Zaria ganin likita, kuma ina da tabbacin Ma'u ta ji labari. Ni da kaina na kira Rahila a waya, muka sha hira. Na ce mata gana a gidan yaya Hamza. Kai Sadiya, ko ki jira ni mu zo tare in na yi 40? Kamar tana gani na harare ta kafin na ce, a'a sai dai in tsaya ki yi 50. Sai ta kwashe da dariya. Zuliyata take yi, ta san ai abin da ya kawo ni. Insha Allah Sadiya za ki ƙara haihuwa da ikon Allah. Kamar zan yi kuka na ce to amin. Amma kin ji daɗin ki Rahila da biki planning ba. Baki haɗu da side effect ba. Gashi nan kina ta haihuwarki. ‘Ya'yanki huɗu bayan ma kin yi ɓari sau ɗaya. Rahila ta yi saurin cewa ki daina cewa haka. Ko ba wannan dalilin in Allah ya kaddaro fa. Ke dai kawai ki ce ya zama sanadi. Mu yi fatan kuma ya zo ƙarshe. Ganin na damu ta yi ta lallashi na sannan muka yi sallama. Ina nan zauna aka kira Isha'i na tashi ne sallah. Ban fito daga ɗakin ba sai da na ji muryar yaya Hamza sannan na fita muka gaisa. Ya lafiya na ganki wani iri? Sai na ce masa ba komai. Kalisa ta ce, bai wuce damuwar ta na haihuwan nan ba. Yana zaune gefen matarsa ya ce, me to abin damuwa? Ba ga su Jidda ba? Ki bana son damuwan nan. Ba wani abu in ma baki ƙara haihuwa ba ko? Shiru ne masa ban yi magana ba, shi daman ɗan kai tsaye ne. Kifin Hausa ya siyo mani mai daɗi, Sannan gashi akwai wuta ana kwana 90, sai na zauna a falon Yaya Hamza. Bayan ya gama cin kifinsa. Ciki ya shiga mun muna kallo muna hira. Mu ma ɗan wajen 10 muka yi sallama, na shige ciki ne shirin kwanciya. Sai da na kwanta sai na ɗau waya na kira Yallaɓai. Ya ce min yanzu ya shiga gida, yara duk sun yi bacci. Har Saudan? Sai ya amsa min da eh. Hira muka yi kaɗan tunda shi ma ya gaji. Na dai sanar da shi yadda muka yi da Dr. Fadil. Ya ce na kwanta da wuri saboda na tashi akan lokaci. Mun yi sallama tare da kalaman soyayya, sannan na yi addu'ar bacci na kwanta. Tunda na kwanta ban farka ba, sai da na ji kiran sallar asuba daga can masallacin da ke baya kaɗan da gidan Yaya Hamza. Na tashi da ƙarfin jiki, sannan ina jin wani karsashi a tare da ni. Ina idar da sallar asuba ina zaune ina azkar, sai ga Khalisat ta lego ni. Bayan mun gaida juna da kwana, ina tambaya Amna. Ta ce min bata tashi ba. Ita ta saka min ruwan zafi a kettle. Yana tafasa ta ce na juye na yi wanka. Yaya Hamza fa? Sai ta ce min kan in damu da shi. Akwai wani kettle ɗin a toilet ɗin cikin ɗakin baccin su. Zai yi amfani da shi. Ko kafin ƙarfe 7 na safe na yi wanka na shirya, tunda 10 da Fadil ya ce mu haɗu a cikin asibitin akwai sauran lokaci. Sai na zo na gefen gado na jawo wayata da niyyar in kira Yallaɓai. Sai ma na ga ya kira ni har sau biyu. Ila lokacin ina wanka ne, sai na kira shi. Bai ɗauka ba sai da ta gama ringin ta katse, sannan ya biyo bayan kiran nawa. Ina kwana Yallaɓan Sadiya? Cikin yanayin maganar sai ce, Yallaɓan nan naki yayi kewarki, kin tashi lafiya Sadiya ta? Na amsa masa da lafiya lau, ina tambayar sa Jidda. Cikin ɗan sauya murya ya ce, kya bari mu gama gaisawa. Amma hankalinki na wajen yara. Suna lafiya, su ma na taimaka musu da abin karyawa. Sun shirya lokaci kaɗan zan kai su makaranta insha Allah. Sai da ni dariya kafin na ce, afuwan Yallaɓai na, I miss you. Jiya fa da kyar dai bacci saboda rashin ka. Na ƙara shi faɗa ina masa shagwaba. Dariya yayi kafin ya ce, jiya na kira wata, tana ta magana cikin magagi kamar dai Sadiya ta ko? Baki na rufe ina yar dariya, shi ma yana taya ni. Allah da gaske na yi kewarka. Duk inda na juya domin in lalubo ka sai na ji wayan. Kai ya kaɗa, kamar ina ganin sa, amma saboda ni na san Yallaɓan nawa shi ya saka na fahimci abin da ya ɗin kafin yi maganar. Ko dai kina kewar jikina, baki samu kin buga takwando ɗin dare ba ko? Kin ta buga ƙafa shiru ko? Dariya na kwashe masa da shi ina faɗin, la tafi da kai ko? Shi ma dariya yayi, sannan muka ci gaba da hira. Yana ce min na tabbatar da na fita da wuri, kar kuma na makara a samu matsala. Sai na faɗa masa ai har na yi wanka ma, karyawa kawai zan yi na wuce insha Allah. Kafin mu gama waya sai dai ma masu Jidda wayar muka gaisa. Jidda faɗi take yi, Umma, gidan duk ba daɗi da ba nan. Ina dariya na ce, to ga babanku nan? Ko duk da haka gidan ba daɗi. Sai ta yi dariya. Ina jin sa daga gefe yana faɗin. Wato mamanku ce cikin gidan, in ba ta nan ku ce gidan ba daɗi. Ni kuma in ba na nan gidan da daɗi ko? Jidda ta ce, an ba kai ma in baka nan gidan ba daɗi. Kawai ya ce ya karɓi wayarsa. Yana faɗin ku bani wayata. Baby ce ta saka rigima, ita bata yi magana ba, dole ya bata. Muka gaisa ita hadda neman yi min kuka. Amma yaushe za ki dawo? Ni ma ina so ki je da ni. Saboda ina son tsokar Yallaɓai sai na ce, ga babanku nan, sai na yi sati zan dawo. Kawai sai ta fashe da kuka tana faɗin, Umma ni na fi son ki dawo, Abba fa baya zama a gida. Ina ta dariya sanda na je yana faɗin, baby, ki ji tsoron Allah, yaushe ne bana zama a gidan? Wai sai karɓi yana faɗin, yau ba zan siya miki ice cream ba. Ki bari in umman taki ta dawo ta siya miki. Ni drama suke bani dariya, domin ina jin sanda ta bi shi tana faɗin, Abba ka yi haƙuri. To in maka ta dawo za mu zauna da kai, ya ce daga baya kenan. Sai dai ya koma ɗaki a cunkushe ya ce, ki dawo mai ‘ya'ya, kina ji sun zaɓe ki sama da ni. Ya faɗa yana wani ƙwafa. Ina danne dariya na ce, sorry Yallaɓai, uwa uwa ce ba. Uba ma ai uba ne ko? Ganin in na dariya zan ƙara kunna sa, sai ni ƙyale shi. Ba mu jima muna waya ba, ya ce bari ya yi wanka ya fita kai sa makaranta. Zai wuce cikin gari akwai inda aka kira shi zai ga waje saboda zane. Bayan mun yi sallama ina zaune ina murmushi, ina son iyalaina, na sha wahala kafin na gina gidana. Yanzu kawai sai wata rana wata ta shigo a matsayin mata Yallaɓai ko? Gabana ya faɗi. Da sauri na kawar da tunanin haka a raina, saboda ban isa na hana shi aure ba in yayi niyya. Amma ina fargaba yadda wannan ginin da na yi shekaru ina gina shi, shin zai iya ɗorewa a haka? Ko zai rushe gaba ɗaya? Yusuf mutum ne na jama'a mai harkoki da yawa, shi ya saka yana yawan samun ayyuka. A da sai ne ta kallon yana da son mutane da yawa, kowa nashi ne, sai daga baya na fahimci sanin mutane yana yi masa amfani, saboda duk inda ake neman aiki irin nashi, yana zaune za a yi masa waya. Su ce wane ne ya ba su lambarka, muna son aiki kaza. Tun asalin da ne masa mutum ne mai zafin nema da fafutuka. Ina cikin wannan tunanin Khalisat ta leko, ta ce na zo mai breakfast.
Dama na riga da na shirya cikin wata doguwar riga atamfa, wata mai ja haka. A dani muka haɗu gaba ɗaya, har da Yaya Hamza, shi ma cikin suit ɗinsa na zuwa aiki. Ina kwana, Yaya Hamza? Mun tashi lafiya, Sadiya? Na amsa masa da lafiya lau. Sannan na zauna muka fara karyawa. Tea ne da soyayyen biredi sai doya da miya. Tea ɗin kawai na sha da biredi. Yaya Hamza ya riga mu tashi, 5K ya ajiye min a gabana. Ina faɗin, ki transport. Ina tunanin ko Kalisa ta raka ki ne. Da sauri na ce la, ba komai fa, zan iya zuwa ni kaɗai. Ni ba yarinya ba ce, Yaya Hamza. Kai ya kaɗa kafin ya ce, ki yarinya ce mana. Sauran aure kika yi. Ki daina ganin kanki abu domin kin haifi Jidda ta yi tsawon ƙafa. Ni dariya, Khalisat ma dariya. Shi dai ko a jikinsa ya ce min ya wuce wajen aiki. In ina buƙatar wani abu zan iya kiran shi. Ni masa godiya da fatan Allah ya ba da sa'a. Matarsa ta tafi raka shi, ni kuma na zauna na ƙarasa karyawa. Bayan na gama na kwashi kuɗin da ya bani, na koma cikin kuskure baki. Sannan na zo na saka mayafina. 8 ta gota da kaɗan, da ɗan nisa gwara na fita da wuri, saboda na isa kan lokaci. Mayafi na ja na saka, sai na haɗa da baƙar jaka da takalmi mai sauƙaƙƙen tudu. ATM ɗina dama yana tare da ni da duka takarduna. Sai na saka 5K ɗin da ya Hamza ya bani a cikin jaka. Ina shirin fitowa Kalisa ta sanyo kanta ɗakin, sai muka haɗu a ƙofar ɗakin. Hakin shirya wai? Ina nuna mata jakata na ce, gashi ma kin gani? Gwara na tafi da wuri tun da kin san da ɗan tafiya. Haka ne, amma ina kika san asibitin? Mun fita falo tare da ita lokaci ɗaya ina faɗin, kin manta can Taslim ta kwanta lokacin da kika haife ta? Oh, kin ga har na manta kuwa. Tarka na ƙofar gida. Ta jaddada min da samu adaidaita zuwa PZ. Daga nan sai na hau na shaka ɗin. Sai na amsa mata da to, ta ce in ban gane wani abu ba na kira ta. Ina dariya nan ma na ce mata insha Allah. Haka ko aka yi na samu adaidaita zuwa PZ. Daga can akwai yan sauran da suke lodin Samaru, har shika. Ita na hau. Ta cika da wuri, mu uku ma duk shikan za mu je. Sauran ne za su tsaya a Samaru. Muna hanya ya laɓe ya sake kira na, na ce masa ina hanya. In mun isa zan kira shi. Na sauka main gate na asibitin Shika, na duba agogon da ke ɗaura da tsintsiya hannuna, 9:15. Bayan na sallami a daidaita na shiga ta babban gate ɗin. Ban kira Yallaɓai ba sai da na kira lambar Dr. Fadil, kamar yadda muka yi alƙawari, sai dai bai ɗaga kiran ba. Sai na wuce ta can babban falon da ke kusa da main gate. Na samu waje na zauna. Asibitin ya cika da zirga-zirgar mutane, balantana yau ɗin Monday ne. Ga marasa lafiya nan birjik, ana ta ciwo, Allah ya ba mu lafiya. Da sa kiran Yallaɓai na ce masa na sauka ina cikin asibitin, amma na kira Dr. Fadil bai ɗauka ba. Sai ya ce na ƙara kiran shi. Tunda dama ya ga da sauran lokaci ƙila bai shigo asibitin ba ne. Mun gama waya da Yallaɓai kenan Uncle Abba shi ma ya kira ni. Bayan mun gaisa ya tambaye ni ko ina cikin asibitin ne? Sai na amsa masa. Sannan na gaya masa na kira wayar shi ta shiga amma bai ɗauka ba. Sai ya ce bari ya kira shi. Na ɗan yi zaman sama da mintuna 20. Data na buɗe ina duba Instagram na wata Hamida Makeup. Ina following ɗinta sosai saboda ta iya kwalliya. So nake yi ma na shiga class ɗinta. Za ta fara farkon watan gaba. A nan Kano ne na wata ɗaya akan kwalliya. Na riƙe volume ina ta kallon videos ɗin kwalliya. Dama ni duk su ne nake following a wayata. Ina cikin dube-dube sai na ga kiran Dr. Fadil. Da sauri na ɗaga kiran. Gaisawa muka yi sai ce yana hanya yanzu ya ƙaraso. Ina ina ne? Sai na gaya masa, sai ce na jira sa gashi nan zuwa. Bayan nan kuma na sake wani zama na tsawon mintuna 15, sai ga kiran shi again. Ina ɗauka ya ce, ga na babban falon, ko za ki iya miƙewa ko zan ganki. Ina jin haka na miƙe na juya, dama a kujerar baya na zauna. Duk ma an cika na gaba-gaba. Waige-waige nake yi saboda akwai mutane sosai, kuma na ga masu kaya sama da mutane 10. Wani kalan kaya kika saka? Sai na amsa da ina sanye da jan mayafi. Sai ce kawai ya gani, daga nan ya kashe wayarsa. Har ga Allah ni ban gan shi ba. Sai da na ga wani baki dogo sanye da suit da rigar likitoci a hannunsa tare da briefcase. Fuskar sanye da wani siririn gilashi. Gani yana min murmushi ya saka na fahimci wannan ne Dr. Fadil. Sadiya, right? Haka ya faɗa bayan ya tsaya a gabana. Da sauri na amsa masa, sai ya gaba yana faɗin, biyu ni. Sunana Dr. Fadil, ni ne Abdulmu'iz ya ce zan taimaka miki. Ina bin sa a baya na ce, ina kwana? Yana yar dariya ya ce, ai mun gaisa a waya. Sai ya dan tsaya har na ƙaraso muka jera. Yana min bayanin zan siyi kati domin na buɗe fayil. Agogon hannunsa ya duba kafin ya ce, da fara na so ki ga Dr. Niyama ne, amma ta ɗauki annual leave ɗinta last week. Amma na samo miki appointment da Dr. Fatima Tasi'u. Baki da matsala. Na ce ke kanwata ce, saboda haka mu je a siyi katin. Sai na raka ki can inda za ki ganta. Muna tafa ina yi masa godiya. Ban sha wahala ba. Muna zuwa wajen biyan kuɗin kati bai ma karɓi kuɗi na ba. Ya siya min.
Sannan muka je nuna receipt, ya karɓo min kati, aka buɗe min fayil. Kuma ya ce a bashi fayil ɗin da ƙaramin katin a hannunsa, shi zai kai ma Dr. Fatima. Daga nan muka fara tafiya zuwa ɓangaren gynae ɗin, ni kuma ina tambayar sa nawa ne aka kashe da niyyar na bashi kuɗinsa. Sai ya kalle ni yana dariya kafin ya ce, "Haba, ki ba kanwa Abdulmu'iz ba shi?" Kallonsa ne saboda ina so na tuna da sunan da ya ambata. Sai na tuna da Uncle Abba yake magana. Sai na rausayar da kai kafin na ce, "Eh, amma ina auren yaron yayansa ne. Sannan Amine ne tare suka tashi da mijina." Sai ɗan juyo yana kallo na kafin ya ce, "Oh, ni ma baba na ɗan rana ne. Amma Kaduna muka tashi, mun haɗa da Abdulmu'iz a BUK ne kafin na samu scholarship zuwa Singapore." Sai na jinjina kai alamun gamsuwa. Muna tafiya yana gaisawa da mutane, sannan jifi-jifi ana kiransa a waya. Mun isa sashen gynae ɗin. Akwai likitoci da mutane suna ta layi. Amma da ya tambayi Dr. Fatima, sai aka ce bata riga ta iso ba. Sai ya ce na zauna na jira ta. Bayan ya bani fayil ɗina, ya ce na riƙe. Zai mata waya ya faɗa mata in ta iso ni za ta fara gani. Ne ta masa godiya. Ya ce in akwai wata matsala na kira shi. Shi ma zai wuce ɓangaren sa ne, akwai patient na jiransa. Aka ce mai nema baya fushi. Mun yi zaman sama da awa ɗaya. Wasu ana ta kiran suna shiga wasu offices ɗin. Ni dai ina zaune, mun yi magana da yallaɓai, na faɗa masa yadda ake ciki. Ga dai ina jiranta. Ban gaji ba saboda na saba sama da shekaru 7 ina zuwa ganin likita. Zaman bai wani dame ni ba tun daga waya a hannuna ina ta latsawa. Hankali na ya tafi kan waya. Har ga Allah ban san ta ina likitan nan ta zo ta wuce ba. Ni dai kawai na ga wata mace da fararen kaya ta fito tana kiran sunana. "Wace ce Sadiya a nan?" Ina shirin na ce ni ce, sai na ga wajen mutane uku sun ɗaga hannu. Sai ta tsaya tana kallon su kafin ta yi tsam. Sai kuma ta ce, "Wace Dr. Fadil ya kawo?" Sai ni saurin miƙewa ina faɗin, "Yes ma." Sai ta kalle ni, akwai files a hannunta. Da sauri na ɗauki jakata da fayil ɗina na bi bayanta har zuwa wani ofis da ke gefenta. Tana gaba ina binta a baya. Likitan na zaune a saman kujerarta, kanta na ƙasa tana rubuce-rubuce akan takarda. Wacce ta shigo da ni ta bani izinin zama, sannan ta fice ba tare ta yi magana ba. Zama ne akan kujera ta zaman marasa lafiya. Ofis ɗin ɗan daidai, akwai wani ƙato a ciki. Sai wata ƙofa, ina tunanin kamar toilet ne. "Fayil ɗinki," haka kawai ta ce min, har lokacin ba ta ɗago ba. Sai na miƙa mata, ta saka hannu ta karɓa. Lokaci ɗaya ta gyara zaman gilashin da yake idanuwanta. Ta duba sannan ta fara rubutu a jikin fayil ɗin kafin ta ce, "Kin zo da report ɗinki na baya?" Kaina na gyaɗa kafin ne saurin buɗe jakata na ɗauko su, na tura mata gabanta. Ta ɗauka ta fara dubawa ɗaya bayan ɗaya sama da mintuna 10. "Halimatu Sadiya Suleiman Yashi." Na amsa mata da "Yes ma." "Ke ai Yashi ce?" Sai na amsa da eh kafin na ce, "Alhajin mu ɗan can ne." Na faɗa ina kallon ta. Sai a lokacin ta ɗago na ganta da kyau. Fara ce tar, a shekaru sai dai mu zo tsara, ko za ta girme ni da kaɗan ne. Tana sanye da rigar likitoci ta yani kanta da mayafi baƙi, sai siririn gilashin da ke saman fuskarta. Sai na ji gaba ɗaya ta burge ni, har na shagala da kallonta. "Haihuwa ki nawa kafin ki planning?" Ɗaya. Da Hausa take yi min magana, ni ma ina maida mata da Hausa. Kanta na ƙasa tana rubuce-rubuce. Na how many months kika yi allura? 5 years. Amma na 6 months na riƙa yi. Sai da ta ɗago ta kalle ni kafin ta maida kanta ta ci gaba da rubutu a saman fayil ɗina. "Bayan haka kin sake haihuwa?" Na amsa da eh. Sai ta ce, "When?" Sai na ce bayan first born ɗina ta shekara 9. "Wani symptom kika samu kafin ki samu ciki da kuma bayan kin samu?" Na samu matsalar zubar jini, sannan gajuwa da ciwon mara. Daga baya na fara ramewa. Sannan bayan nan na daɗe ban samu ciki ba, sai bayan shekara 9 ga rikicewa al'adata. "Bayan kin samu cikin fa?" Bayan na samu ciki na wahala, domin har lokacin ban daina zubar jini ba. Sai da na je asibiti aka ɗora ni akan magani. Na sha wahala da ban ma iya haihuwa da kaina ba, sai da aka yi min CS. Na gani a rubuce an ɗora ki akan magani domin tsaida jinin ko? Sai na gyaɗa mata kai kafin na ce eh. Kuma in na sha jinin na tsayawa gaskiya. Sai ta jinjina kai. Ta ɗan daɗe tana rubutu kafin ta ɗago tana kiran sunana. "Miss Sadiya." Na amsa mata da ma. "Da kika fara zuwa ganin likita bayan kin fuskanci canje-canje a jikinki, an faɗa miki kin samu secondary infertility ne?" Sai na gyaɗa kaina. Bata damu ba, ta ci gaba da faɗin. "Dama in kuka zo kuka yi planning, ana yi muku bayanin cewa akwai disadvantage da advantage na yin shi ko? Kuma sai da amincewar miji da mata ko?" Sai na amsa mata da yes. Sai ta ƙara kiran sunana, "Miss Sadiya." Sai na amsa mata. "Me saka kika zaɓi ki zo wannan asibitin? Na ga a file ɗinki ya nuna daga Kano kike. Me saka baki tsaya a asibitin Aminu Kano ba?" Kai tsaye na ce eh, daman zaɓi biyu aka bani, ko can ɗin ko nan ɗin. Na ga hankali na ya fi kwanciya da nan ɗin ne.
Sai ta jinjina kai kafin ta ɗago tana kallo na lokaci ɗaya kafin ta ce, "Za ki iya jin haka, amma a matsayina na likita zan iya baki wata 'yar shawara." Sai na kiɗa mata kai. Bata damu ba ta ci gaba da faɗin, "Zai zame miki wahala a ce duk wata ki riƙa tasowa daga Kano zuwa Zaria ganin likita. Kar mu fara saka maganar kashe kuɗi da wahalhalu. Mu fara duba yanayin tsaron ƙasarmu da yake ƙara taɓarɓarewa." Wata damu da yi magana ba ta sake kallo na kafin ta ce, "Zan yi transfer ɗinki zuwa Aminu Kano. Zan haɗa ki da wata consultant, Dr. Aisha Bukar. Ita za ki ci gaba da gani akan matsalarki. Kar ki damu, duk ƙwarewar mu a nan su ma a can akwai ƙwararru, kuma duk ɗaya ne. Abin da za mu yi miki a nan a can ɗin ma shi za a yi miki." Dai shiru ina tunanin maganar ta, kuma gaskiya ta faɗa. Ban yi tunanin haka ba, yallaɓai kuma bai yi magana ba, saboda ya ga nan ɗin nake son zuwa. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.